Kafin mu fara, a yanzu da safen nan ne muke samun saƙon rasuwar wata baiwar Allah, ma'abociyar wannan tasha mai suna Khadija Bamalli. Allah ya mata rasuwa yau da safen nan, ta rasu a garin Kaduna. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, ya yafe mata zunubanta, iyayenta da kuma ‘yan uwanta. Allah ya ba su haƙurin daure rashin abin da ta bari kuma Allah ya albarkace su. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin Magajin Sarki, Allah ya ji ƙanka. Muna murna ka dawo gida, za mu zauna da kai. Ashe ba za ka daɗe tare da mu ba, za ka koma ga mahaliccinka. Wayyo Allah, mutuwa kin yi mana yankan ƙauna. Abin da waɗansu daga cikinsu suke faɗa kenan, suna kuka gami da face majina. Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya ka ba mu ikon gamawa lafiya. To kafin mu ci gaba, bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Mu kuma miƙa godiya ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 18. To a wannan karan Fatima Habib ce take da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 18. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Shashidat Abubakar Abubakar, ita take da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 18. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Asama'u daga Riyadh ita take da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 18. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku waɗanda suka yi kwamen daga na huɗu har zuwa ƙarshen kwamen. Muna yi muku fatan alkhairi, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kiran sunan Allah kawai Yarima Ali yake yi, yana ta kici-kici da sitiyarin motar duk a ƙoƙarinsa na ganin ya tsayar da motar. Amma ina, motar kawai ta riga ta ƙwace, ita nausawa kawai take yi cikin saƙo gami da kwazazzabai. Tana kuma cin tuntuɓe da manya-manyan duwatsu da bishiyu da suke cikin wannan guri. Da sauri Yarima Ali ya ɗauke hannunsa daga jikin sitiyarin motar ya fara kici-kicin buɗe ƙofar motar. A daidai wannan lokaci wuta har ta fara kamawa a jikin motar. Motar ta yi duhu da wani irin mugun baƙin hayaƙi, tari mai ƙarfi ne ya sarƙe shi. Da sauri ya dafe ƙirjinsa yana ta salati. Motar ce ta daki wata rusheshiyar bishiyar kuka. A take ta wuntsula, za ta kifa cikin ikon Allah. Ya wuntsulo can gefe ya faɗi, kansa ya bugu da wani ƙaton dutse. Wutar da ke tashi a gurin ƙirjinsa ya riƙe. Yana janyo numfashi da ƙyar yana kiran sunan Allah, numfashinsa ne ya ɗauke, jikinsa ya saki. Yarima Ali ya faɗi a gurin. Jini ya wanke masa fuskarsa da rigar jikinsa baki ɗaya. Ƙarasowarsu gurin ya yi daidai da tashin wutar a jikin motar. Motar ta kama ci da wuta, wani irin hayaƙi ya turnuƙe gurin baki ɗaya. A gigice Modibo ya durfafi gurin yana ihu gami da kiran sunan magajin sarki. Gurin sai da ya amsa saboda tsabar irin kuwar da Modibo yake yi gami da kiran sunan nasa da irin ihun da yake yi a wurin. Yana fusgewa ana riƙe shi, shi a dole sai ya je gurin. Waziri hawaye ya shiga sharewa yana ambaton sunan Allah. Galadima da Ciroma kuwa Allah ne kaɗai ya san abin da yake cikin zuciyoyinsu. A zahiri idan har ka kalle su za ka ga fuskokinsu ɗauke da damuwa. Amma a cikin baɗini Allah ne kaɗai ya san abin da suka ɓoye.
Mugun daɗi da farin ciki suke ji a cikin zuciyoyinsu, buƙatarsu ta biya, wanda suka tsana ya bar duniya. Jami'an tsaro ne suka iso gurin tare da Shatima, wanda labari ya riske shi yana gurin aiki. Kuka sosai Shatima yake yi da ya iso gurin, ganin yadda wuta ta ci ta cinye motar, ko ƙyallin ɗan uwan nasu ba a gani. Shatima shine yake yi wa magajin sarki ƙauna ta gaskiya, shi yasa ya shiga mugun tashin hankali. Tashin hankali sosai Shatima ya shiga tun bayan da ya sami labarin abin da ya faru da ɗan uwan nasa. Durƙushewa ƙasa Shatima ya yi, ya rufe fuskarsa da tafukan hannayensa. Kuka kawai Shatima yake yi yana neman wa ɗan uwan nasa gafara a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Jami'an tsaro ne suka dirfafi gurin da fitilolinsu suna haskawa domin duba abin da ya faru. Shatima miƙewa ya bi bayansu, shi ma Modibo ya miƙe daga baya ya bi bayan nasu. Shatima fitilar wayarsa ya kunna yana goge hawaye, yana haskawa a gurin yana dube-dube. A tsanake jami'an tsaron suka ƙarasa gurin motar wadda hayaƙi ke tashi kaɗan-kaɗan a cikinta. Sun haska kuma sun bincika cikin motar ko'ina, ba su ga wani abu da ya dangance shi ba. Misali, ko da wutar ta ƙone shi baki ɗayansa, to za su iya ganin wani abu a cikin wutar wanda ya shafi kamar ko da agogonsa ne. Babban cikinsu ne ya dubi Modibo wanda yake ta haske-haske a gurin. Ya ce, "Ba na tsammanin wutar nan fa ta tashi da Yarima Ali, domin ba mu ga wani abu da yake alaƙanta cewa gawar Yarima Ali na cikin wannan motar ba. Kwata-kwata ba mu ga wani abu da zai tabbatar mana da zarginmu ba." Modibo gabansa ya faɗi, da sauri ya ce, "Ku dai ƙara dubawa. Yanda wutar nan ta tashi ba na tsammanin za ta bar wani abu da ya dangance shi, ku bincika da kyau. Ku dai tsananta bincike a gurin sosai." Yana maganar yana ƙara laliben gurin. Gumi ne kawai yake tsiyaya a jikinsa, domin shi ma ya fara shan jinin jikinsa don bai ga wani abu na sashen jikin Yarima Ali a gurin ba. Tunanin Modibo shine haƙiƙa da wutan nan ta ƙona Yarima Ali, tabbas da sun ga wani abu da ya shafi sassan jikinsa wanda wuta ta ƙona. Bincike sosai suka yi a gurin, ba su ga wani abu ba. Modibo ya riƙa mamaki, to ya haka ta faru? Ina magajin sarki ya shiga da wuta ba ta ƙona shi ba? A sanyaye jami'an tsaro suka shaidawa waziri abin da yake faruwa. Waziri ya sauke ajiyar zuciya yana godewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Ko shakka ba na yi, haƙiƙa a jikina ina ji cewa yaron nan bai mutu ba, yana raye. Domin da wuta ta cinye shi, tabbas da dole ne za a ga wani abu na shaida ko sashen jikinsa. Saboda haka a tsananta bincike a gurin, ko ya gangara wani gurin ne," in ji waziri. Galadima da Ciroma sun kasa magana a gurin, sai muzurai kawai suke yi. Gaba ɗaya murnarsu ta koma cikinsu. Gaba ɗaya babu kyakkyawan abu a zuciyarsu. Shatima cikin gurin ya kutsa yana ta haske-haske da wayarsa yana dubawa. Yana tafiya ya ji ya ci tuntuɓe da wani abu, da sauri ya haska gurin. Ganinsa a kwance a gurin ya sanya shi ya razana. Wayar ta faɗi ƙasa, da sauri ya ɗauko wayar ya sake haskawa. Tsugunnawa ya yi a gurin, yana tattaɓa shi. Jinin jikinsa da ya gani yana sharara daga jikin kansa, shi ne abin da ya ƙara firgita shi ya ba shi tsoro. Hannunsa ya ɗora a ƙirjinsa, nan ya ji ƙirjin nasa yana harbawa. Alamun akwai sauran rai a tattare da shi kenan. Da sauri ya cire rigar jikinsa ya shiga tsane masa jinin da yake fitowa daga jikinsa. Ganin al'amarin ya ƙi dakatawa, tamkar yana ƙara wahalar da kansa ne. Wannan dalili ne ya sa shi ya tashi ya fita daga gurin yana waiwayensa. Kacibis suka yi da jami'an tsaron a lokacin da su ma suke ƙara dubawa. Murya a harɗe Shatima ya ce musu, "Ku zo, gashi can a wajen gangare. Da alamun akwai sauran numfashi a jikinsa." Ajiyar zuciya suka sauke baki ɗaya a lokaci guda tare da godewa Allah Maɗaukakin Sarki. Ai kuwa nan take suka dirfafi gurin. Yanda aka fito da Yarima Ali daga gurin, za ku ce ya daɗe da mutuwa. Domin gaba ɗaya jikinsa ya saki ya sandare.
Wani ɗan sanda ne ya ɗauki Yarima Ali, ɗaukan jarirai ya yi masa. Ɗan sandan ya fito da shi, sauran al'umma kuma suka rufa masu baya. Modibbo yana hango su tun daga nesa, gaba ɗaya ji jinin jikinsa ya tsinke. Da sauri ya ƙaraso gurinsu, gabansa na faɗuwa. Fitilar wayarsa ya sa yana haska Yarima Ali. Baki a harɗe ya dubi Shatima ya ce, "A ina kuka samo shi? Anya ma kuwa da sauran rai a jikinsa?" Kana ganin yadda Modibo yake maganar za ka san alamun a cikin ruɗu yake sosai. Shatima ya ce, "Can ƙarƙashin wani ƙaton dutse na samo shi, goshinsa ya fashe yana ta zubar da jini. Da alamun akwai sauran rai a tare da shi." Modibo hular kansa ya cire yana ta famar fifita. Shatima ya shiga mamaki mai tsanani ganin yadda Modibo ya ruɗe. Sai faɗi yake, "Anya kuwa Shatima, wannan da ganin alama ya daɗe da mutuwa. Duba fa ka ga yadda jikinsa ya sandare." Ɗan sandan da ke ɗauke da magajin sarki ne ya tabbatar masa da rai a jikinsa, kawai dai taimakon gaggawa yake buƙata. Shiru Modibo ya yi da bakinsa, bai sake wata magana ba don yana gudun kada ya yi magana su zarge shi da wani al'amari. Waziri da Shatima ne kaɗai suke yi masa fatan samun lafiya. Ciroma da Galadima da kuma Modibbo fatan mutuwa suke yi masa. Kai tsaye babban asibitin garin aka wuce da shi. Suna zuwa ba a dakata ba aka wuce da shi emergency. Manya-manyan likitoci ne suka rufu a kansa domin ceto rayuwarsa. Waziri ne umarci Shatima da ya shaidawa mai martaba halin da ake ciki. Ko da mai martaba ya sami labari cewa yaron nasa yana raye, sujada ya yi a gurin ya godewa Allah Maɗaukakin Sarki. Nan take mai martaba ya shirya domin tafiya asibiti ya dubo jikin yaron nasa. Fulani kuwa kawaici ta nuna, ta zauna a gida tana ci gaba da addu'a gami da godewa Allah kuma da roƙon Allah ya baiwa yaron nata lafiya. Ɓangaren uwar gida kuwa mai babban ɗaki. Ko da suka sami labari sai murnarsu ta koma ciki. Ƙunci suka ci gaba da yi suna ta famar zage-zage. Da ƙyar suka iya danne ɓacin ransu. Suka yanke shawarar shiga mota suka nufi asibitin domin duba shi. Sun nufi asibitin ne suna shirya wata sabuwar manaƙisar. Ni kam ko da na sami labari cewa yana raye bai mutu ba, sai da na yi sallah raka'a biyu na godewa Allah, kuma kafin na tashi daga gurin sai da na yi masa addu'ar fatan samun lafiya ingantacciya. Sai bayan kwana 2 ya farfaɗo kafin ya fara sanin waɗanda suke tsaye a kansa. Ko da ya farfaɗo babu wanda ya fara kira sai Modibbo, hawaye suka fara sauka a kan kumatunsa. Mai martaba ya ba da umarni maza a je a kirawo Modibbo ya zo ya gan shi ya daina zargin ya mutu. Modibbo na shigowa ɗakin ya sauke ajiyar zuciya, suka tsirawa juna idanu. Kawai sai Modibbo ya fashe da kuka tare da riƙe hannunsa, yana faɗin, "Sannu Yarima, ashe baka mutu ba kana raye, ashe tsautsayi da ƙaddara ne suka fitar da mu. Na ji daɗi sosai da Allah ya taƙaita mana wahala, kuma ina roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin ƙarfe." Kamar mutumin kirki Modibban yake maganar. Damƙe hannunsa ya yi sosai a cikin na Modibbo, yana so ya yi magana amma ya kasa. Wani irin sarawa ya ji kansa yana yi masa. Ga kuma wata iriyar matsananciyar ƙishirwa da take damunsa kamar me, da ƙyar ya iya furta maganar da yake so ya faɗa masa. "Ba ni ruwa." Modibo ya yi saurin ɗauko goran ruwar da take ajiye a kan durowa. Ya buɗe goran ruwan zai bashi a baki, sai kuma ya karɓa da hannunsa. Ya sha ruwan da kansa, ya rage kaɗan ya miƙa masa goran ruwan. Sai kuma ya shiga bin ɗakin da kallo, ya ga iyayensa a tsaitsaye. Ya ji zuciyarsa ta karye. Hannun Waziri ya riƙe tare da faɗin, "Baba Waziri, ku kwantar da hankalinku, in sha Allahu zan sami lafiya." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media, ku danna mana subscribe a kan tashar mu ta YouTube.
Muna ƙara tallata muku wata tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Kada ku manta ku garzaya ku danna mata subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.